Amma Abba Kabir, kana maganar ba da ilimin nan kyauta a daidai lokacin da jihohi ma suna maganar matsi na tattalin arziki. Shin ta ina za a yi dabarin samo kuɗin?
Jihar Kano ta yi wannan magani, na ɗaya kenan. Na biyu, muna da donor agencies, wato waɗanda manya-manyan ƙungiyoyi a duniya wanda suna so, abin da suke bukata kawai ka je ka neme su, ka roƙe su, za su kawo maka taimako ko na kuɗi ko na kaya. Sannan akwai hukumomi na gwamnatin tarayya kamar UBEC wanda suna ba da kuɗi na haɗin gwiwa. Idan za ka bi wannan, ka je ka karɓo wannan kuɗi, za ka zo ka ɗau nauyi na gyare-gyaren makarantu da sama musu tebura da bencina da abubuwa, kujeru wanda za a yi karatu. Saboda haka ni a wajena abu ne mai sauƙi in dai ka daƙile cin hanci da rashawa kuma ka bunƙasa harkar shigo da wato internal generated revenue, kuɗaɗen shigowa, ina tabbatar muku cewa in Allah yadda za mu kai ga cimma nasara.